Gwiwa tura muku videos wanda suka danganci al'amura na yau da gobe da wasu al'amura kuma na Kannywood. Allah ya samu dace. Daga nan kuma idan kun subscribe, za ku yi taɓa ƙararrawar sanarwa, domin taɓa ƙararrawar sanarwar ku yana sa ku samu bidiyon mu akan lokaci idan mun ɗora. Ku danna like, ku share bidiyon mu idan mun ɗora, haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. Hotunan Shatu Garko kenan, wata matashiya wacce ta ci sarauniyar kyau. Idan dai za mu iya tunawa, a shekarar ta gabata ne aka yi zaɓe na sarauniyar kyau a birnin Lagos, a inda Shatu Garko ta yi nasara akan lashe wannan gagarumar gasa da aka yi, wacce ba taɓa samun wata 'yar arewa, musamman a ce musulma Hausa Fulani 'yar jihar Kano, ta lashe ba. Ita dai wannan yarinya ta lashe wannan gasa ne, ta yi nasara kuma a inda aka bata ambasada kala-kala, aka bata kuɗaɗe da motoci da kuma gida wanda za ta iya zama tsawon shekara guda a cikin wannan gida, amma ba kyauta ba, an dai bata shi ta zaɓi gida mai alfarma a cikin birnin Lagos ko kuma a cikin Abuja domin me ta shakata da sauran al'amura. Kwanan nan kuma sai ta fito da wasu hotuna nata zafafa, a inda hotuna suka dinga trending, ma'ana suka dinga yaɗuwa a social media. Idan dai za ku iya gani dai, wannan hotuna nata daban ne, ba kamar wanda ta saba a lokacin da ci wannan gasa. To masu sauraron, wani fata za ku yi mata? Muna fatan Allah ya ba da sa'a, duk da cewa wasu mutane suna ganin wannan al'amari ya saba wa addinin Musulunci, bai dace ba a ce 'yan musulmi tana irin wannan al'amari. Masu sauraron mu, kar ku manta dai a ƙarshe ku subscribing wannan channel ɗin, ku taɓa ƙararrawar sanarwa, domin kamar da na faɗa da farko, taɓa ƙararrawar sanarwar ku yana sa ku samu bidiyon mu idan mun ɗora akan lokaci. Kar ku manta kuma ku yi like ɗin bidiyon mu, ku share ɗin shi, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa na gudanar da al'amuran mu na yau da gobe. Mun gode.